Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallama, muna godiya gare shi da ya ba mu iko muka sake halartar wannan makaranta mai albarka, makaranta ta musamman domin horar da alƙalai na gasar karatun Alkur'ani mai girma da shugabanni wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da kuma wato iyayen ƙungiya da kodinetoci masu lura da harkokin musabaka da samina, da kuma limamai da ladanai da 'yan kwamitocin masallatai da jagorori wanda suke tafiyar da harkokin wannan ƙungiya. Muna addu'a mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa, da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta musu. Allah muna roƙonka, malam da yake jagorancin mu, khalifan malam na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙa masa Allah ya ƙara masa taimako, ya masa jagora, kada Allah ya bashi da hikimar kanshi ko dabarar kanshi. Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakansa, Allah ya musu jagora. Shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi da mataimakansa, Allah ya musu jagora. Daraktan agaji da mataimakansa, Allah ya musu jagora. Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so yadda da shi. Yan uwa musulmi, a yau wannan rana rana ce ta farin ciki da Allah Maɗaukakin Sarki ya rayar da mu, ya ba mu iko muka sake halartar wannan makaranta. Wannan makaranta, tarihinta a taƙaice, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine ya tunanin, wato Allah ya kimsa masa a buɗe mana wannan makaranta domin mu sake amfana da wasu darussa na ci gaba a wannan lokaci da muke ciki. Kuma a bana wannan makaranta tana da tarihin kafuwa na shekaru ɗaiɗaiɗai shekaru 21. An buɗe ta a shekara ta 1422 bayan hijira, wacce ta daidai da 2000 daidai, a wannan gari, a wannan headquarter ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa. Kuma aka fara gudanar da wannan karatu a wannan shekara. Don haka bana muna shekara ta 21 da buɗe wannan makaranta. Kuma muna farin cikin wato sanar da ku da Allah ya kawo ku wannan shekara cewa Allah ya sa mun yaye ɗalibai sama da 1,190 daga buɗe wannan makaranta zuwa yanzu. Sa'annan kuma wannan makaranta tana da sassa guda biyu. Akwai sashin alƙalai da shugabanni kamar yadda ne bayani a baya, akwai sashin kuma limamai da ladanai da 'yan kwamitocin masallatai. Sashin alƙalai da shugabanni ana karantar da maddoji ɗaiɗaiɗai guda 16. Sannan kuma sashin limamai da ladanai ana karantar da maddoji ɗaiɗaiɗai guda 11. Kuma darussan ana gabatar da su ne kwanaki 5 a mako, kuma daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Don haka karatu ne da Allah ya sa muke samun shi cikin sauƙi, kuma Allah ya mana ta goma shi da wani alkhairi na musamman. Jagororinmu, iyayenmu, shugabanninmu su za su karantar da mu waɗannan darussa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kowace shekara muna samun wannan alkhairi daga shi khalifan malam na farko da ya asasa wannan makaranta cikin alkhairi, ya zo ya buɗe mana wannan karatu da gabatar mana da nasihu da wanda za mu riƙe domin ya zama mana jagora wajen waɗannan darussa. Allah ya saka masa da alkhairi. A waɗannan darussa da na ambata, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine yake ɗaukar mu maddar tauhidi. Sannan kuma mataimakinsa na biyu, sa'i na ƙasa, shi yake ɗaukar mana madda ta fiƙihu. Sannan shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi shi yake ɗaukar mana maddar ulumul hadith. Sannan kuma mataimakin shugaban wannan makaranta Alhafiz Abubakar Riba, Abubakar Abu Sumayya, Shi yake ɗaukan mana madda ta tajwidi da kuma ulumut tafsir. Sannan kuma ga ɗaya malamin, Malam Muhammad Shafi'u, shi yake ɗaukan mana maddar kwamfuta, alhasub. Saboda haka sannan kuma akwai shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, shi ke ɗaukan mana maddar ma'alumat. Sannan kuma Alhafiz Abubakar Muhammad Riba shi ke ɗaukar ƙira'a mujawwada da kuma ilmul ƙira'at. Sannan kuma akwai Alhafiz Abdullahi Musa Galadima, shi ke ɗaukar tilawatul Qur'anil Karim. Sannan kuma akwai Dr. Muhammad Muktar Adam, shi yake ɗaukar mana maddojin wato lissafi da kuma turanci. Akwai Malam Ahmad Garba, shi yake ɗaukar maddar Hausa. Sannan kuma akwai Malam Idris Sa'id Malwa, shi yake ɗaukar madda ta idara, administration. Sannan kuma sai Dr. Hassan Abubakar Dikko, shi yake ɗaukan mana madda ta ulumul Qur'an, masha Allah. Sa'annan kuma sai Honorable Commissioner Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, sakataren majalisar agaji ta ƙasa kuma kwamishinan sufuri na jihar Filato, shi yake ɗaukan mana madda ta Arabiya. To waɗannan maddoji su ne maddoji da za a karantar a wannan darussa da na ambata, insha Allahu, a wannan shekara kamar yadda aka saba a kowace shekara. Sannan kuma ni mai magana, a Sheikh ya ce ɗauki madda ta koyar da kiran sallah da kuma koyar da wato alƙalanci na musabaka. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗannan darussa albarka. Sannan kuma mu saurari jawabai da Fadilatu Sheikh zai yi mana, domin kamar yadda na faɗa ya zama mana guziri wajen wannan karatu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa darussan albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu saurari jawabin kai tsaye daga Fadilatu Sheikh, akramakumullah.
Don haka nake cewa wannan rana rana ce ta ƙara gode wa Allah da yabansa da farin ciki. Khairun nas man yanfa'un nasa, khairun nas man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wa nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana minhum. Kun ga rayuwa buɗin rabo ce. Abinda jagoranmu na wannan makaranta ya mana bayani, a ce yau ita ce tsayuwarmu ta shekara 21 daga ranar da aka buɗe wannan makarantar zuwa yau, kuma mutane sun zo sun yi karatu kusa da nesa, Najeriya da waje, an yaye ɗalibi sama da mutum 1000. To gaskiya sai mu ƙara gode wa Allah, mu ji daɗi, mu ga cewa alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat, alhamdulillahi lazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Kuma mu ƙara jin tsoron rayuwar duniya, don gudun da take ya kai gudu. To malam, gani ga waɗannan abokan juna sa'o'i da Malam Sa'id Hassan Jingir da shugaba Malam Nasiru, sai muna ganin abin kamar bai fi shekara 2 ko 3 ba, don duk wannan abin da aka yi sai da Allah ya ba mu dama muka zo. Kuma ina tsammani a shekara 21 nan ba ran da aka buɗe muka yi latin minti 5 zuwa ranar buɗewar. To ba wanda zai wa kansa wannan, Allah ne ya mana. Kuma sai mu ji daɗi, mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara zage dantse da himma a bakin wannan aiki. So da haka daidai wannan lokacin ina ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da salati ga manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da addu'o'in alheri ga wanda suka yi mana tarbiyyar musulunci, uwa da uba, da malumanmu na sunna a Sheikh Ismaila Idris, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, da wanda suka bar mana kyakkyawan gado su Sheikh Usman bin Fodio, muke tafiya ala siratillahi mustaqim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Kuma ku sani akwai wajabci mai ƙarfi na ku kwantar da hankali, mu ma mu tsaya tsayuwar mai daka, kowa ya ba da nasa haƙƙin. Kuma dubban mutane ko ɗarirrika suna cikin ɗaliban makarantar nan, kuma sun san yau za a buɗe. To amma sauni in huta ta wani sashin, larura ta wani sashin ta sa wa 'yansu suna tafi. Wani ma karka ji mamaki a nan garin yake ko a nan unguwar. Wataƙila ya ce ya yi aiki ya gaji jiya, don haka gyangyaɗi ya kama shi, bai iya samun daman zuwa ba. To Allah ka kawo su mu haɗu cikin alherin da albarka. Kuma ku sani duniya na jiran ku a zuwa karantar da mutane. Duniya kamar tafiyar dare da rana ne, wata rana haske, wata rana duhu. Bala muna cikin karatun, wanda ba sa son musulunci suka dafa ƙeya, suka yi kururuwa, suka razana da yawa daga cikin wanda ba su fahimce su ba kuma suna da madafan mulki. Aka zo aka ce sai mu tashi, sai mu tashi, ga dodo nan, ga dodo nan. Allah ya kiyaye mu. Muna ce ba wani dodo, ana ci ko tashi. Kuma muna son mai karatu, aka ce to masu mulki sun ce ku bar gurin. Muka ce to mu ba 'yan tawaye ba ne, bari mu je addu'a silahul mumin. Muka je muka yi ta addu'a, Ubangiji ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka buɗe mana mayawatarmu ta zuwa gonakinmu da kasuwoyinmu don neman halaliyar da ka wajabta mana cinta da nesanta haramiyar da ka haramta mana cinta. To jama'a, a yau ai duhun ya wuce, hasken kuma Allah ya kawo shi. To kawar da duhun da kawo hasken aikin mai cikakken iko ne Allah, kuma shi muke wa yabo da godiya. To maluma, yadda kuka saba aiki, mu ci gaba da yi, kuma Allah ka ba mu iko yadda muke yin wayannan abubuwa, Allah ya sa mu hirarsu a gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. To coordinator, ni nan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Idan kace to Alhaji Sani, lokacin da kai wannan magana yaushe?